An share tsawon lokaci ba a ƙara hangen Nafisa Abdullahi ba a cikin fina-finan Hausa waɗanda su ne suka fitar da ita al'umma suka santa. Wannan dalili ne da yawan tambayoyi da muke fama da su suka sa muka yi bincike na hakika domin gano musabbabin da abin da ya sa aka daina haska Nafisa Abdullahi a cikin fina-finan Hausa. Nafisa Abdullahi dai ta yi ƙaurin suna ne akan harkar fim, wanda a halin yanzu sai dai a rinka hangenta a kafafen sada zumunta a cikin social media. Muna ɗauke da ƙarin bayani tare da amsoshin tambayoyinku. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Shahararren 'yan wasan Hausa daga masana'antar Kano, Nafisa Abdullahi, ta yi dogon zamani ba a ƙara ganin ta a cikin wani fim na Hausa ba, la'alla gajere ko kuma mai dogon zango. Nafisa Abdullahi dai ta taka rawar gani a cikin dogon shirin nan mai dogon zango na Aminu Saira, wato Labari Na, wanda daga bisani ta yi ɓatan dabo a harkar fim. To fa muna ɗauki da cikakken bayani dangane da abin da ya sa Nafisa Abdullahi ta yi ɓatan dabo, sa'annan muna ɗauki da ƙarin amsoshin tambayoyinku. Nafisa Abdullahi dai ta kasance 'yar wasan Hausa ce jaruma mai ƙoƙari a duk lokacin da aka saka ta a fim. Ta tabbatar ta baiwa daraktan da furodusa har ma da 'yan kallo abin da suke buƙatar gani. Ta kasance jaruma ce ɗaya tilo wadda muke da ita a cikin masana'antar Kannywood wadda take da ɗimbin al'umma masoya. Amma dalilin da yasa aka daina ganin ta zai zo muku a wannan bidiyo. Abu na farko dai, Nafisa Abdullahi yanzu ta zama hamshakiyar 'yar kasuwa, musamman a ƙasashen tsallake na masu jan kunne. Inda Nafisa Abdullahi ta shahara wurin tallace-tallace da kuma yaɗa manufofin kamfuna tare da janyo musu kwastomomi, wanda aikin ya ɗauke mata hankali. Lokacin da tana zaune a ƙasa Najeriya, furodusoshin fim sukan taya ta kuma su kai mata screenplay domin ta karanta a ci gaba da harkar fim da ita. Amma manyan ayyukan da ta kawa kamfuna daban-daban sai suna ɗauke mata hankali ba tare da ta tsaya ta duba screenplay ba, har a kai lokacin da za a aikin kuma aikin ba zai yiwu ba. Da wannan ne furodusoshin dai suka rage gayyatar ta aiki, ba wai don masana'antar ta dakatar da ita ba ko kuma bata iya ba, kawai dai sun yi haka ne domin nema ma kansu maslaha. Karancin neman Nafisa Abdullahi aiki da yayi yawa, sai ta auna ta ga aikin da take yi Najeriya na fim ɗin Labari Na ba zai iya riƙe ta ba ta ci gaba da zama Najeriya. Wannan ne dalilin da yasa ta nemi alfarma ga daraktan shirin Labari Na, Malam Aminu Saira, kuma mamallakin shirin, da ya ɗaga mata kafa domin ta samu ta fita waje ta ci gaba da lamuranta na kasuwanci. Karancin neman Nafisa Abdullahi fim da ake yi a ƙasa Najeriya shine dalilin da yasa ta bar Najeriya ta kuma bar aikin ta da take yi na fim ɗin Labari Na. Yanzu haka dai ta samu ci gaba na musamman a ƙasar waje, domin kuwa ta samu arziki fiye da kashi 70 cikin 100 wanda take samu a lokacin da tana Najeriya. Da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo.